Gaskiya ina alfahari da ke, ban da wani guri da ya wuce a ce kin zan matata.
Allah ko?
Gaskiya, domin duk lokacin da nake zamne ko kuma ina cikin wani abin gaban da tunanin da ya fice tunaninki.
Amma ko gaskiya na ji daɗin wannan.
Gaskiya na yi dacen mata.
Ni ma na yi dacen miji.
Ashe ke ƙasurgumar munafuka ce. Ke in ba iskanci ba, duk in ɓata lokaci na bayan ki dan kina kawai zakar gidanku, kawai sai ki biyo kina zakwa kina ki walakantar da ni. To Allah sai Kai, dakata mun, ba ruwanka.
Lahiya mi ta maka?
Ba ruwanka. Ina ruwanka? Na yi magana da kai, mun shafe ka. Shishigi ko? Ka bar nin gama da ita.
Dan me yasa?
Ha?
Ba tare muke da ita ba.
Ina ruwana da kai? Na gan ka ma. Ke kuma bari in dawo kanki. Na rantse da Allah, bari in gaya miki, ni na hiki rashin mutunci.
Kaga malam, dalla tsaya. Ba maganar cin amana anan. Na riga na faɗa maka cewa na daina yi da kai. Kai ba natsatsen mutum bane ba. Ya kake tunanin zan iya soyayya da kai? Kaga wannan shine wanda zan aura. Insha Allah nan ba da jima ba. Don haka ka yi waya.
Na ci ubanki wallahi idan kika sake mu wannan renin hankalin. Hauwa za ki sake daina kula. Ka ji ja'ira, ka ji tsinuwa da iskanci. Na ci ubanki wallahi. Ni anan sai in fata fata da ke don uban kai. Na rantse da Allah ki bi ni a hankali idan ba haka ba.
Assalamu alaikum.
Shegantaka banza da in shege da iskanci.
Mu kasance masu kiyaye harshenmu, domin yana daga cikin abin da za a tambaye mu ranar tashin alkiyama akan abubuwan da muke aikata da abin da muke faɗa. Kamar yadda Allah subhanahu wataala a cikin Alkur'ani yake faɗa, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu abin da mai magana zai faɗa, kankanuwar magana ne ko da yawa ne, a fili ne ko a ɓoye ne, duk inda mutum zai yi magana akwai mala'iku guda biyu da suke tare da shi, suna rubuta duk abin da yake yi, duk abin da yake furtawa suna rubutawa a ko da wani lokaci. Da haka mu kasance masu kiyaye harshenmu. A wani wuri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sibabul muslimu fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufurun, yaƙarsa ko kashe shi wannan kuma kafirci ne. Yana da kyau mu kasance masu nazari da tunani akan abin da za mu rinka faɗa. Wata rana har yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya ɗaya daga sahabbansa, kufa alaika hadha, ka kiyaye harshenka. Sai manzon Allah ya kamo harshensa. Sai wannan sahabi yake tambayarsa, shin za a tambaye mu akan abin da harshen mu ke furtawa ranar tashin alkiyama? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, menene yake sawa a ja mutum da fuskansa a kashi cikin wuta idan ba dan abin da harshensa yake faɗa ba? Don haka ashe harshe linzami ne da za ta iya kai mutum aljanna ko kuma za ta iya kai mutum wuta. Yana da kyau mu kasance masu kiyaye harshen mu ga faɗan munanan maganganu, musamman akan 'yan uwanmu musulmai. An samu hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa la'anallahu man la'ana walidayhi, Allah ya tsinewa duk wanda yake tsinewa iyayensa. Tsinuwa anan ita ce kalmar zagi. Idan ka zagi mutum bai rama ba, to wannan zagin tana dawowa kanka ne. Yana da kyau idan ka ji yaro ya yi zagi, ka faɗakar da shi, domin zagi ba abu ne mai kyau ba. Assalamu alaikum warahmatullah.